Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 65. Sosai ta saka ma jikinta wasu turarurruka masu sirrin ƙamshi da Anti Murjanatu ta bata, daga nan ta buɗe ƙofar bayin ta fito. Ganin baya nan ya sa ta kashe haske ta nufi wurin kwanciya. Har bacci ya ɗauke ta bai dawo ba, sai can ya shigo ɗakin yana sauƙe ajiyar zuciya. Gadon ya nufa bayan ya haska da wayarsa, sai da ya haye tukun ya kashe wayar tasa ya kwanta. Mayataccen ƙamshin turarenta ne ya bugi hancinsa, take kuwa kasalar jiki da ta zuciya ta dabaibaye shi. Cikin sakanni komai na jikinsa ya canja, wanda suke a some domin gajiya duk suka farfaɗo, idanunsa kam sun kasa buɗuwa. A hankali ya miƙa hannunsa gare ta, tare da janyo ta kusa da shi, ai kuwa babu shiri ta buɗe idanuwanta. Kasantuwar dim light ya sa ya ga hakan, da sauri ya ce, "Ya dai?" Maimakon bashi amsa, sai ta ɗago idanunta da suka tara ƙwalla ciki ta kalle sa. Kau da nasa ya yi, sai dai ina, zuciyarsa tabbatar masa take ba za ta bashi haɗin kai ba, haka ma gangar jikinsa gaba ɗaya, kuma har ga Allah yanayin da ya kasance a cikin yanayi ne da yake ji ba zai iya jira ba. Ƙara jawo ta yayi jikinsa ya rungume ta tsam ko zai ɗan samu sassauci, amma ina, komai ma sake yin tashin goron zabi ya yi cikin 'yan sakanni. Farashin ya sauya daga ainihin farashinsa, da ƙyar ya iya furta mata, "Ki yi baccinki," a cikin kunnenta. Kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Ba na jin bacci." Murmushin gefen baki ya ɗan saki, sai kuma ya girgiza kansa kaɗan. Sake matsowa ya yi kusa da ita sosai, ya ƙara matso ta ya saka a cikin jikinsa. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Hannunsa na shafa gadon bayanta ya furta, "Yau gadin gida za mu yi kenan?" Ƙasa ƙasa ta ce, "A'a, kai ka kwanta ka yi bacci, ke kuma fa?" Shiru ta yi ta ƙi yin magana. Dariya sosai ke cinya Mubin yana dannewa, don yadda ta yi wani laƙwas sai abun ya baka dariya. Baki ta ɗan tura kaɗan, sai kuma ta ɗan ɗago ido ta kalle sa, shi ma kallon nata ya yi, amma ta yi ƙoƙarin janye nata don ba za ta iya kallon juyayyun idanunsa ba. Ƙin ba ta damar cire idanun nata ya yi, ya sarƙe su da nata da ke cike da rauni da fargaba, raurau suka cika da hawaye. Maimakon ya tausaya mata ya barta, sai ma ya sake narke nashi da ke cike da salon shauƙi da buƙata. "Me yasa ba za ki iya ci gaba da kallon idona ba, Ruhi? Babu abin da zai same ki a cikinsu, sai natsuwa." Cikin raɗa da muryarta mai rawa ta ce, "Ina jin tsoro." "Why za ki ji tsoro, Ruhi? Mubin ne fa. Wannan yayan naki da ya kore ki a kamfaninsa. Ni ba ƙarfe ba ne mai dukan farin ciki ko ruguza shi. Ni ruwa ne mai goge tsoro. In shayar da kwanciyar hankali musamman a duniyarki." A hankali hawayen da suka cika mata ido suka gangaro, sai kawai ta samu damar lumshe idanun tare da kife fuskarta a ƙirjinsa. Gefen fuskar ta ya sumbata kaɗan, cike da raɗa ya furta, "Kar ki ji komai, zan saurari bugun zuciyarki har sai ta tsaya cikin nutsuwa. Zan jira fitar sautin kalamanki har su bayyana a cikin kunnuwana." Numfashi ta sauke mai ɗan nauyi, sai kuma ta buɗe idanunta kaɗan tana kallonsa yanzu cikin ido. Idonta yana ɗauke da yanayin nuna tausayawa a gare shi da kuma ɓoyayyiyar fargaba. Shi ko kallonta yake kamar yana karanta rubutu a cikin idanunta. Murmushi ya mata, ita ma sai ta maida masa martani a karo na farko. Ya lumshe idanu ya sake buɗewa saboda murmushin nata ya shige shi. Ƙoƙarin janye jikinta ta yi, sai ya hana ta yin hakan ta hanyar sake rungume ta da kyau. "Ina kike ƙoƙarin guduwa bayan na ji wani abu mai sanyi yana ratsa ni kamar numfashinki? Rungumar ki ce kuma tamkar addu'ar da ta yi karo da cikar amsar da nake nema. Ina so ki ci gaba da zama a haka a ƙirjina, ba don yau kawai ba, sai don in ci gaba da tunawa ke ce sassanyar lambun da zuciyata take so ta huta daga yau har zuwa ƙarshen rayuwata. Na miki alƙawarin insha Allah za ki ci gaba da kasancewa a nan. A duk lokacin da duniya ta rikice, zan ajiye ki a wannan mafakar ta jikina, babu mai damunki." Hawaye ne suka gangaro mata a hankali, tsikar jikinta na ƙara tashi, ga kuma yadda yake shafa tattausar sumar kanta. Muryar ta can ƙasa sosai ta ce, "Kafin wata rana ina kallon ka ne a matsayin maras tausayi, daga baya ka zama garkuwata, amma a yanzu kam zan iya kiranka kai tsaye da rayuwata. Idan har babu kai, to babu ni." Ajiyar zuciya ta sake saukewa, Fargabarta da tsoro na sake daidaituwa a cikin gangar jikinta. Ɗagowa ta yi a hankali ta zuba masa ido. Shi ma kallon nata yake a cikin ɗan hasken ɗakin mara ƙarfi. Lips ta motsa a hankali za ta yi magana, ya ɗaura yatsarsa a kansu, yana wani lumshe mata idanun da buɗewa. Ba sai kin ce komai ba, idanunki sun gaya min abubuwan da baki ba zai iya furtawa ba ma. Na ga fargaba da kuma tsoro, amma a lulluɓe da su kuma ƙauna da sha'awa ce mai tsarki. Idanu ta zaro sosai, ya kashe mata ido ɗaya. Ƙwarai kuwa Ruhi, ki sa a ranki cewa zan kula da ke, zan baki garkuwa daga ɓangaren kowanne abun hari da ya tunƙaro ki cikin bacci ko kuma ido biyu. Idanuwanta ta lumshe tare da sakin murmushi, don yadda bakinsa ya buɗe yake zuba zance, sai take jin shauƙin hakan, shi ma murmushin yake, sai kuma ya kai yatsarsa saman idanunta, ya yi kamar yana sosawa. Hakan ya sa ta ɗan lumshe ta sake buɗewa a cikin nashi. Shi ma lumshe nasan yayi ya sake buɗewa a cikin nata. Idanunki da kuma zuciyarki duka sun yi shiru, amma nawa suna ta amsa dukkan abin da suke son isarwa. Bari mu kalli juna har duniya ta manta da lokaci, saboda ni da ke mun ishi juna a wannan kyakkyawan dare har zuwa sassanyar safiya. Ki ce kin amince, ni kuma zan baki tabbaci. Cikin kasalalliyar murya ta ce, na amince, tana ɗan sumbatar lips ɗinsa, sai kuma ta yi yunƙurin ƙwace jikinta za ta juya don kunya. Sai kawai ya riƙo ta da sauri, ya ɗaura tattausan lips ɗinsa a kan nata. Alhamdulillah, kamar yadda ya yi fata ba ta yi musu ba, sai ma ajiyar zuciya da take sauƙewa a jejjere. Sannu a hankali ta miƙa wuya tare da sake shigewa jikinsa, har ma da mai da martani. Hakan sai ya ƙara masa ƙaimi da armashi, gaba ɗaya ya ji duniyar ta yi wani irin zama shirun da su kaɗai yake zaton sun rage rayayyu cikinta. Sannu a hankali salon wasan ya fara canjawa, jikin Hamra ya fara rawa, tsoronta na dawowa fresh a zuciya. Ƙoƙarin janye jikinta take amma babu dama. Bakin da za ta nemi afuwa da shi ma ya rufe mata shi da nashi, ba damar magana. Daidai yana gama ɓalle ilahirin botirin rigarta, ya fincike ta yayi wurge da ita. Hamra kan ta gama tsorata, don alaramma Mubin kan ya fara zuwa inda ake masa rowa. Ta sake ƙoƙarin fincike jikinta, ya sake nuna mata ina, ai ta riga ta shiga tarko. A daidai gabar ya gama raba su da garkuwarsu daga ita har shi. Allah ya bawa Hamra sa'ar fincike lips ɗinta da jikinta, tana ƙoƙarin matsawa ya riƙo ta, ta fashe masa da kuka. Cikin murya mai nuna zallar roƙo da magiya, ta ce, wallahi ba zan iya ba, ka tausaya min, ba yau ba. Ƙasa-ƙasa da muryar tasa ya ƙara yi kamar raɗa, ya ce, idan na barki mutuwa zan yi Ruhi. Wallahi ni ma mutuwa zan yi Aki, na shiga uku. Da gaske ka zama kurma da makahon da kai alkawarin komawa? Ka fa min alkawarin barina na har abada. Aki! Ta sake buɗe baki za ta yi magana, ƙarfin kukanta na ƙaruwa ya ce, shhh. Ya sake mai da lips ɗinsa a kan nata, yayin da yake wani kalar bata saƙonsa mai nauyi da karya garkuwar jiki. Cikin gushewar tunani ya sake himmatuwar isa inda ya daɗe a cikin mafarki da hasashen zuciya kawai. Nan ya ɗau harama, sai dai ga mamakinsa, sai ya ga abun da sam bai taɓa tunani ba, duba da cewa ta taɓa yin aure. Zuciyarsa ce ta kawar masa da wannan tunanin na cewa maybe idanuwansa ne. Hakan ya sa kai tsaye ya fara isar da saƙonsa. Sai da ya gama samun nutsuwa, sannan ya ja gefe yana sauƙe ajiyar zuciya, tare da nanata wasu irin tambayoyi game da kasancewar Hamrar a yadda ya same ta. Ko da ya dawo da dubansa gare ta, sai ya ga kamar ba ta motsi. A matuƙar firgice ya fara kiran sunanta, but babu amsa. Hakan ya sa ya yi saurin kunna haske, jin wani kuzari ya zo masa. Subhanallah! Kawai ya furta, daga haka ya yi saurin ɗaukar wayarsa. To wa zai kira? Ganin babu ga kuma yanayin da take ciki, ya sa ya yi saurin ɗaga ta kacokam ya wuce toilet da ita. Zafin ruwan haɗi da azaba su suka tayar da ita daga duniyar da ta tafi. Ajiyar zuciya ta saki tana ƙara sakin wani irin kuka mai tsuma rai. Lallashinta ya fara, yana faɗin ta yi haƙuri, zai daina in ta zauna cikin ruwan. Sau uku yana sauya mata ruwa tukun ya tambaye ta, ya yi mata wankan tsarki? Ta ce masa a'a, baya son takura ta, shi ya sa ma ya yi nasa ya fice, yayin da idanuwanta ke rufe tun lokacin da ta ga a yanayin da yake. Yana gamawa ya yi saurin fitowa tare da sanya wasu light riga da wando, sannan ya koma ciki yana tambayar ta ko ta gama. A fusace ta ce, ina ruwanka, ka tafi abunka, kuma ka kawo min kaya, saura ka shigo. To, jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi.
Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.